Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Barau Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishadi TV Channel domin nishaɗinku. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya shigo gidan mai ɗakuna fitutu, mafi yawa wasu ɗakunan a dutse suke. Ga alama masu su ɗin ba sa nan, ɗaiɗaikun da ke buɗe kuma idan har kai katarin leƙawa to za ka gano abin da zai baka mamaki, saboda gida ne na masu buƙatar more rayuwa kan maza da mata. Kasancewa ranar da take yasa da ta take yasa aka tada inji domin ba da hasken lantarki. Hakan ya sa waɗanda ba su yi nisan kiwo ba suka buɗe ƙarar rediyoyinsu. Suka saki kiɗa tamkar dujalawa. Kowane ɗaki yana ɗauke da lambar shi a saman ɗakin. Kai tsaye doshi ɗaki mai lamba 1. Zaune take kan kujera mai zaman mutum ɗaya, ta turo ɗan kwalinta gaban goshi. Ga sigara hannunta tana fesar da hayaƙi. Tabar daga bakinta cikin gwaninta da ƙwarewa take sha. Kai tsaye faɗa ɗakin, ta ɗago kai ta dube shi. Ta ce, "A guda a mutu wajen kwaɗayi, ashe yau jakata za ta yi ɗiba, sannu da zuwa." Ya zauna a kan kujera, ta tashi ta buɗe ɗan ƙaramin firji ta ɗauko mishi gwangwanin Maltina ta dire mishi. Ya ɗauka ya ɓalle hancin ya kafa kai yana sha. Sai da ya shanye kafin ya dire gwangwanin ya zuba mata ido, ita ma ta zuba mishi. Ya dai? Ta ce da shi. Ya sauke dogon numfashi ba tare da ya magantu ba. Ta kashe sigarin hannunta ta maido da kallon gare shi. Sai dai yau guda ka taho cikin rashin sa'a, domin mutuniyar taka yau ba ta gida. Ina ta je? Ya katse ta. Wallahi wasu bakin alazawa muka yi a gidan, baka ga duk ɗakunan gidan a rufe ba? Ya ce na gani, ya ba ta amsa. To duk suka ɗebe su, ka san mutuniyar taka da farin jini. Tun wani alhaji ya kama ta, kuɗin kwana 7 ma na karɓa sai nan da sati. Amma idan kuma a buƙace kake to akwai sabon jini. Sai dai fa akwai tsada. Ya yi saurin ɗaga mata hannu, dakata Hajiya Kwalba, me yasa kika yi min haka? Sai fa da na gaya miki bana so in ga yarinyar nan da wani. Me yasa kika yi min haka? Shin abin da nake baki ne kika raina? Yarinyar nan bata san komai ba kan bariki sai abin da na ɗora ta a kai. Saboda ki nuna min halin bariki ki tura ta ga wani sakarai har tsawon kwana 7, to da kyau. Ya miƙe a zafafe. Hajiya Kwalba ta matso ta riƙo hannun shi, haba guda, me yasa kake saurin fushi haka? Kar ka mance kullum cikin yin baƙi sabbin karuwai nake. Kuma da na ga wadda ra'ayinka zai so ɗaya da ita, ka sani kai ne mutum na farko da zan kira nuna maka. Duk da tarin kwastomomin da nake da su, saboda mun daɗe da kai muna tare. Kuma idan ka so ganin nasara a yanzu to zan karya kwantiragi mayar musu da kuɗinsu. A ko da babu amana a bariki to akwai amana tsakanina da kai. Ta jawo wayar ta za ta kira Nasara, ya saurin karɓe wayar ya ce, ki bar ta kawai Kwalba, a tari gaba, sai dai don Allah ko da nan gaba. Idan za ta yi nisan kiwo irin haka ki sanar da ni, abin ne ya yi min yawa.
Wata yarinya na gani ta fizgi imani na da na nemi jin ta bakinta, sai ta ce min wai ita matar aure ce. A guda lamarin har ya iso kan matan aure ce. Ta dai faɗa ne kawai don ba ta yi kama da matar aure ba. To ka ƙyale ta mana tunda ta ce maka matar aure ce ita. Dan ni nan duk iskanci na wallahi ina ƙiyayyar matar aure duk da ban yarda na yi auren ba. Ya ce Kwalba kenan kina mancewa da waye guda. Ni fa na yarda in mutu in dai zan ji daɗi. Shi yasa kika ga na zaɓi sunan guda a mutu wajen kwaɗayi. Don haka zan ga iya gudun ruwanta don na lashe takobin samunta ko ta wace hanya ce. Anti Kwalba ta zuba mishi ido kafin ta magantu, to kai guda, ta ya za ka same ta idan ya kasance mijinta ɗin da gaske yana nan fa? To mu barwa lokaci dai, idan na samo ta ɗin sai in faɗa miki yadda zan yi a samo ta. To Allah shi kyauta, ta faɗa tana wulwula wayarta. Ya sa kai ya bar gidan Kwalba ta ja tsaki, shegen mutum mai kulumbotan tsiya. Shi nan a dole kishin karuwa yake. To shi da ganinta sai nan da sati 3, domin koda ta dawo wani zai ɗauke ta don na karɓi kuɗin asharalle tunda na tauraron ta ke haskawa. Ai gara mu samu abin da muka samu kafin duniyar ta yi mata tutsin jaki. Alheri da ya ai na same shi ko a yanzu. Da haka ta jawo kwalin tabarta ta zari kara ɗaya ta cinna mata wuta. Ta mata ja guda kafin ta soma bulbulo da hayaki ta baki ta hanci, bariki kenan. Fada ta cika makil. Bayan gaisuwa da aka yi wa sarki sai sarkin fada ya buƙaci da magatakarda ya gabatar da wata ƙara. Da wata mata ta kawo mijinta akan baya bata abinci, idan ya samu kuɗinsa sai ya je ya buga caca. Waziri Zayyana ya harzuko yana faɗin, wannan mata baki da kirki, ba matar rufin asiri ba ce ke. Ke kanki kika kawo mijinki ƙara, in banda tonon asiri yaushe miji zai bar matar shi da yunwa ya je ya buga caca? Wannan sharri ne, tashi maza ki bar nan in ba so kike in bulale ki ba. Wa ya gaya miki ana kwaso ƙarya a zo gaban sarki? Matar ta ce wallahi ban yi mishi sharri ba, idan kuma ana ganin sharri na mishi a zo mu ji. In kai mutum inda ake yake yin cacar, don haka yana can, idan kuma ba a same shi a can ba na yarda a yi min duk hukuncin da za a yi min. Sarki Abdulrahman ya dube ta, tashin haɗa ki da mutum ɗaya ki je ku zo min da shi mijin naki. Dama ita shari'a ana yin ta ne ga wanda ke ƙara da kuma wanda ake yin ƙara. A take sarki ya haɗa ta da bafade guda suka tafi. Minti 15 sai ga sunan sun dawo da mijin wanda aka taho da shi daga wajen caca. Bayan ya yi gaisuwa ga sarki aka biya mishi abin da matar shi take ƙarar shi a kai. Da buɗe bakin shi sai cewa ya yi sharri take mishi. Sarki ya dube ta ya ce, to kin ji abin da ya ce. Ta ce Allah ya baka nasara, ina rantsuwa da girman Allah ban yi mishi sharri ba. Idan kuma ya ce sharri ne mishi to bari in kira mutum ɗaya daga cikin mutanen da muke haya a gida don su zo su ba da shaida. Sarki ya dube shi ya ce to ka ji abin da matarka ta ce, shin ka yarda ka shaida? Da sauri mutumin ya ce a'a, Allah ya baka nasara, ni dai na san ba ta rasa abinci tunda nake iske suna yi. Nan nake iske suna yin shi kuma ko da yaushe ina kawowa. Suwa yake yin shi kuma suwa ke bata? Ya shiru babu amsa. Waziri Zayyana ya daka mishi tsawa, baka ja na tambayar ka ba? Ya ce ranka shi daɗe. Su fa matan da muke gida ɗaya idan sun girka sai sun bata ko ba sa baki, ya faɗa idon shi a kanta. Waziri Zayyana ya kwada mishi mari, rufe bakinka ɗan iska kawai. Su matan da suke bata ba mazajen su ne ke kawo musu ba, kai kuma baka da burin.
Bata sai dai a bata ko? Amma ka zaɓi ka je ka buga caca, ga nauyin da Allah ya ɗora maka baka sauke ba. Kai tur da irin ko masu tauye haƙƙin iyalinsu. Da ni zan yanke ma hukuncin nan, sai na gana maka azabar da baka taɓa jin irin ta ba, ɗan iska matsiyaci. Sarki ya dakatar da Waziri Zayyana, ya dubi matar ya ce, daga yau idan bai baki abinci sau uku a rana ba, safe, rana da dare, to ki zo ki faɗa min, ni ina da matakin da zan ɗauka a kan shi. Ya dubi mijin ya ce, ka ji abin da na faɗa? Ya ce, Allah ya taimake ka, na ji sosai, zan kuma kiyaye. In ma baka kiyaye ba, za a kiyaye maka, cewar Waziri Zayyana. Sarki ya sa a baiwa matar buhun shinkafa da masara, su duka suka yi godiya suka tashi suka bar fadar. Aikin Sarki Abdulrahman kenan a kullum, yanke hukunci bisa adalci da yin sassauci ga mutane. Kowa zai zo da matsalar shi a kuma warware sa bisa adalci. Abinda Waziri Zayyana ya tsana kenan, har ma yakan wasafo ko shi ne ba haka zai yi ba, domin shi zuciyar shi babu sauƙi. A yanzu haka ma kunnen shi buɗe yake ya ji shin matar sarki ta yi ciki ko ba ta yi ba. Dan babu yadda bai yi ba wajen ganin ya dakushe auren, sai dai bai yi nasara ba. Da haka yake ta zuba ido ya ga yadda za a yi, shi kam ya rikice. Babu abin da yake so da buri irin ya ga ya zama sarki, to ko burin nashi zai cika? Mu dai mu biyo su mu ji. Yaro ɗan kimanin shekara 1.5 ne ya tashi daga barci ya soma mutsike idon shi kafin ya tsanyare da kuka. Da sauri ta sami hannunta daga wankin da take yi, ta isa kan gadonta ta ɗauko shi. Ka tashi Mahmud? Ta soma rarrashin shi, cikin tsamin bakin shi ya soma magana. Mami, ciki na ciwo. Ta yi murmushi domin ta gano abin da yake nufi. Matuƙar ya soma jin yunwa sosai ya fasa kuka yana cikinsa yana ciwo. Da ta kawo abinci ta bashi shi kenan, ta bashi maganin ciwon cikin, don haka yanzu ma ta san yunwa yake ji. Ta sako shi da kan gadon yana ta tsanyara kuka, ta dire shi a ƙasar ledar tsakar ɗakin. Ta ɗauki 'yar ƙaramar silba ta nufi kicin. Ko da ya ga ta ɗauki kwanon silbar ya shiru don yana sa ran samun abincin. Ta dawo da silbar ta dire mishi a gaban shi. Yi maza ka cinye duka, kar ka rage wa Dija ko Faruk. Ya dubi abin da ke cikin silbar ya kuma dube ta, sai ya sake fasa kuka, sannan ya sa kafa ya harbar da silbar. Ba a so, ya faɗa, ba ni son wannan abincin. Ni abin shi ni ba na so. Kuka yake hadda jira kai ta zira mishi ido. Yana ta dira kafa yana kuka. A take ta gane abin da yake so. Idan har ya ci abinci yake so, to baya son tuwo, ko dai shinkafa ko taliya su ne abinci a wajen shi. Amma tuwo ba abinci ba ne ba. In banda abin yaro, tuwon ma da ya san yadda aka yi kasi da ya tausaya mata. Ta kama shi ta soma rarrashi tana, ya haƙuri kaji. Shi dai rigima kawai yake zuba mata yana, ni abinci nake so, ku bani abinci. Ya katse ta. Zuciyarta ta yi masifar narkewa, tausayin yaron ya kama ta, in banda rashi yadda shinkafar nan ta zamo ruwan dare a gidan kowa ita ce, amma su kaɗan sun daɗe ba su same ta ba saboda garin kilo ya fi sauƙi a kan shinkafar. Gashi shi kuma mai gidan ba wani ƙarfi ne da shi ba, a caɓa yake yi. Yanzu haka ma mashin ɗin ya samu matsala tun jiya. Shi yasa a yau ma da ta je asibiti sai dai a daidaita ta, sai ta ji ina ma bata kashe kuɗin ba da ta biya mai a daidaita. Sai kuma ta tuna ai ta dawo da cikon 35, sai ta ga bari ta ɗauke su. Ta siyo gwangwani ɗaya na shinkafa ta zo ta dafa mishi.
Tunda ta san ko babu mai zai ci. Shi dai tuwon ne baya so. Ta ɗauko shi a ƙasan da yake ta birgima, zo mu je in siyo maka shinkafa sai in dafa maka ko? Ya gyaɗa kan shi alamar e. Ta ce to yi shiru daina kuka, ya kwabi umarninta ya yi shirin. Ta shiga ɗaki ta ɗauko 'yan kuɗin da hijabinta ta dubi gadonta inda ƙanwar shi da bata wuce wata 5 ba take ta barcinta. Kukan nashi bai tada ita ba, sai ta ga bari ta barta tunda ba nisa za ta yi ba. Ta fito kenan sai ta jiyo sallamar makwabciyarta mai suna Uwani. Tana ɗauke da filas a hannu. Bata ko dubi Sadiya ba ta kamo hannun Mahmud ta zaunar da shi ta buɗe filas ɗin. Shinkafa ce da miya har da kifi a kai. Tun ya sauke ajiyar zuciya ya yi dirar mikiya a kan abincin ya soma ci. Wani ta kalle shi ƙuruciya dangin hauka. Kowa ya gama ki a masa son barka. Sadiya ta yi murmushi ta ji daɗi sosai har cikin ranta. Na gode Uwani, Allah ya ji kan magabata. Kai babu komai Sadiya, ina ruwan yaro. Ai ko da na ji yana kuka yana shi abinci na gane abin da yake nufi. Kin ga tuwo gashi nan na zuba mishi sai a ƙafa ya harbe shi. Wai shi abinci yake so. Bai san tuwo ba ma wata rana gagara yake. To shi ina ruwan shi, ai ba shi kawai ba. Shi dai kawai a bashi. Ta faɗa tana kallon shi da saurin shi kuwa ya kaɗa mata kai alamar e, suka yi dariya. Wani ta dubi Sadiya ta ce ni kwa Sadiya idan har ba zan yi karambani ba, mai zai hana ki shawarci baban yaron nan da ya zauna kullum babur na bashi matsala, mai zai hana ba zai karɓa daidaita sawun nan ba, tunda kin ga yanzu shi aka fi raja a kan shi.